إله العالمين تعالى، خديمك نادى يا رسول تعالى، خديمك نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى غير الإله تعالى. خديم بأقصى الغرب يدعو محمدا وليس يرى غير رسول ثمالا. خديم ثوى بالباب وهو مؤمل إيابا كريما.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Akaramakallah, za mu so mu san sunanka.
Sunana Musa Ishaq.
Na, Malam Musa Ishaq.
Na.
Kana da kimanin mutane nawa a wannan zawiya?
Eh to, muna da yawa gaskiya, za mu ta sama kamar kusan 100 haka.
Na'am, mutum 100 a ƙarƙashin ka suke ilimi.
Insha Allah.
Amma kamar tsawon shekara nawa kai kana riƙe da su?
Eh to, sun fara da kaɗan kaɗan ne, ba kamar 100 suka zuwa faro ɗaya ba.
Na'am.
Amma in za a ce daga farko ne inda suka fara daga kaɗan, za su kai kamar shekara ba zai gaza irin 15 zuwa 20 ba.
Masha Allah.
Eh, gaskiya.
Amma daga lokacin da kuke tare da su har zuwa wannan lokaci, shekara 15, ko ta ƙungiya ko kuma wani mai hali ko su cooperative ko wasu masu hannu da shuni suka taɓa kawo muku ziyara irin wannan na shan ruwa?
A zahirin gaskiya babu. Tun da muke a nan kafin nan duka ba wanda ya taɓa kawo mana irin wannan ziyara a zo a sha ruwa ko wani abu makamancin haka, babu. Ba wata ƙungiya ko wani mutum guda ɗaya wanda ya yi wannan, babu.
Amma ya kake ji a ranka lokacin da wannan mu'assasa ta Ɗa'ifatul Mahabba ƙarƙashin jagorancin Professor Ibrahim Ahmad Maqari suka kawo maka ziyara wannan?
Gaskiya na yi farin ciki sosai, ba ma ni ba, duk wanda yake kusa nan ko wanda yake tare da ni a nan shi ma yana cikin farin ciki ƙwarai da gaske. Mun ji farin ciki da ba zai iya misaltuwa ba.
Da ƙarshe za mu so ka yi kira ko kuma wani fata za ka yi ga sauran al'umma don su koyi irin wannan aikin alkhairi.
To a ƙarshe, alhamdulillah, ina kira ga al'umma ɗaiɗaiku masu kuɗi da ƙungiyoyi masu yawa, duk wanda suke da dama irin ta ciyar da bayin Allah, da su yi ƙoƙari su kwatanta su yi iya gwargwadon abin da za su yi, saboda wannan babban abu ne wanda ba kowa zai samu wannan dama yi ba. Cewa yin hakan ma zaɓi ne daga Ubangiji. To wannan gaskiya ina kira ga mutane ɗaiɗaiku, ga al'umma gaba ɗaya, da su yi irin wannan hoɓɓasa irin na wannan ƙungiya, su yi koyi da ita ƙwarai da gaske.
Masha Allah, mun gode, Allah ya saka alkhairi.
Alhamdulillah, ina fatan alkhairi da addu'a mai tarin yawa daga farko zuwa ga shi wannan shugaban wannan ƙungiya, shi Farfesa Ibrahim Ahmad Maqari, farko zuwa ga membobinsa da duk wanda yake da wani mukami a cikin wannan ƙungiyar. Allah ya karfafe shi, ya ba shi daman ci gaba da wannan jajircewa, saboda duk inda aka ce aikin addini yana da wahalan gaske, sai mutane zaɓaɓɓu ne za su yi. Saboda Imamu Nawawi yana ce mana a cikin inna lillahi ibadan futana tallaqud dunya wa khaful fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat li hayyin wadana ja'aluha lujjatan wattakazat salihal a'mali fiha sufuna. Cewa cikin bayin Allah akwai wasu mutane zaɓaɓɓu, suka ga duniya suka gane ba gidan zama ba ne, sai suka maida ta zama kamar wani kogi ne mai zurfin gaske, suka ɗauko kwale-kwale ko jirgin ruwa da za ta hayar kyawawan ayyuka kenan, ita ce suka sanya maimakon kwale-kwalen da za ta haura da su wannan kogi. To gaskiya kasantuwan mutum cikin wannan ƙungiya lallai wani zaɓi ne na Ubangiji, shi ma zan ce da zaɓi ne. Ina musu fatan alkhairi, sannan ina cewa kuma su ƙara ƙoƙari, kuma irin wannan ƙungiya irin wannan dole za su iya haɗuwa da ƙalubale daga ɓangarori da yawa, da su zama jajirtattu masu juriya. Wannan shi ne fata da zan yi wa mabiya wannan ƙungiya.
Mun gode, Allah ya saka.
Ya Rabbi.
Sunana Usman.
Na'am, kai memba ne ko kuma in ce mai neman ilimi ne a cikin wannan tsangaya?
Eh, mai neman ilimi na cikin wannan tsangaya kuma memba ne.
Na'am, wani
Alhamdulillah, alhamdulillah, gaskiya na yi farin ciki sosai da ganin wannan ƙungiya da ta kawo mana wannan buɗe baki a nan wanda muka yi tare da su. Gaskiya mun yi farin ciki sosai, kuma abun yabawa ne irin wannan hoɓɓasa da irin ƙungiyoyi su suke yi, musamman a irin wannan lokaci wanda ake cikin yanayi wanda wani ba shi da abin da ma zai ci, ba shi da abin da zai buɗe baki. To alhamdulillah, kun kawo mana ziyara, gaskiya mun zo mun yi buɗe baki tare kuma mun ji daɗin wannan al'amari. Mun gode, mun gode, mun gode. Tana ga wannan ƙungiya, alhamdulillah, gaskiya ƙungiya ina mata fatan alkhairi.
Kuma ina ƙarfafa musu gwiwa da su ci gaba da irin wannan ayyuka na alkhairi da suke yi ɗin. Wannan ayyuka ba kowa ba ne ya samu wannan daman. Duk wanda ya samu wannan daman ya gode wa Allah, ko ba haka ba? Duk wanda kuma aka zaɓe shi a cikin wannan ƙungiya, ya samu kansa a cikin wannan ƙungiya kenan, gaskiya ya gode wa Allah. Ba kowa ba ne zai samu wannan ɗaukaka ɗin, ko ba haka ba? Ina wa wannan ƙungiya fatan alkhairi, Allah ya ƙara ƙarfafa mata gwiwa, Allah kuma ya taimake ta da abin da suka sa gaba na taimakawa musamman gajiyayyu a irin wannan lokaci na tsanani.
Ni ɗan aljanna ne kuma ina cikin aljanna. Duka lallai mun ji daɗi, mun yi farin ciki, kuma mun yi godiya sosai. Lallai mun yi farin ciki da haka. Don har ga Allah, duk mutumin da zai taho daga wani waje ya kula da kai, to lallai naka ne. To lallai mun ji daɗin wannan abu, mun yi farin ciki sosai da har kuka bar wasu wajaje da dama kuka zo wajen mu, saboda cewar mu ma a san cewa muna da wani matsayi da wani muhimmancin da aka ɗauke mu da shi. Ko ba haka ba? To mun yi farin ciki da haka kuma mun ji daɗi, mun kuma gode. Allah ya saka da alkhairi.
Sunana Yakubu Muhammad Mabani.
Na'am, Malam Yakubu, menene matsayinka a wannan mu'assasa ta Kafilatul Muhabba?
Ni ne coordinator na Kafilatul Muhabba Gombe Branch.
Na'am, ma'ana dai kowane wanda ke cikin Kafilatul Muhabba ta jihar Gombe yana ƙarƙashin ka kenan, ƙarƙashin kulawarka.
Na'am, yana ƙarƙashin kulawan ofis ɗina.
Masha Allah, Allah ya ƙara girma da ɗaukaka.
Amin, amin. Amma muna da ayyuka mabambanta. Wannan daga cikin ayyukanmu, yana daga cikin manyan ayyukanmu. Kamar muna yin irin wannan, muna yin kuma irin ranar tufatarwa. Wannan muna ɗaukan shi a matsayin ranar ciyarwa, muke cewa yawmu it'am. Muna da wannan yanzu bayan yau akwai hasashen da muke na za mu iya zuwa prison wata sati mai zuwa. Sannan kuma akwai mabambantan ayyuka, saboda wasu su kuma rabawa suka yi ɗanye, wasu na local government kamar na Funakaye, kamar na Akko, su kuma ɗanyen abincin suka raba wa mutane mabukata. Mu kuma sai aka zaɓe mu daga cikin wa'inda Allah ya zaɓa, wa'inda za mu zo ne mu taru da cikin jama'a mu ciyar. Kuma ana cewa yadullahi fil jama'a. To alhamdulillah, mun gode wa Allah da ya zaɓe mu a cikin wannan tafiya ta Kafilatul Muhabba. Bayan shi muna lura da marayu, muna zuwa asibitoci domin ziyartar marasa lafiya. Duka wayannan suna daga cikin ayyukan kafila, irin gyara muhalli. Duka wayannan suna daga cikin ayyukan kafila. Muna fata, muna godiya ga Allah da ya zaɓe mu daga cikin waɗanda za su na hidimtawa bayinsa ta wannan hanya.
Masha Allah.
Wallahi ba a bin gurin kowa a nema kuɗi. Duka kafila, tun da kafila take bata taɓa zuwa tsawon shekara 3 nan da ta amsa sunanta a matsayin kafila, ba taɓa zuwa gaban wani ta tsuguna don ya bata wani abu naira 5 ba. A cikin wa'innan 'yan uwa almajirai, a cikinsu kowa mai 1,000, mai 500, mai 200, mai naira 10, a haka ake haɗa kuɗi kuma a yi abu, kuma duk nauyin abu Allah yana yassarewa a yi shi cikin luɗufi. To wannan shine hanyar da kafila take samun kuɗi, a karan kanta take samar da kuɗinta, ba ta da kuma wani source of income wanda take shirya shi saboda yana kawo mata kuɗi, ko mashin ko mota ko abun hawa ko wani kasuwanci da take, duk babu wannan. Kawai in abu ya tashi ne, kamar yanzu wannan an tashi an haɗa kuɗi mai ɗumbin yawa, kuma muna godiya daga sama su ma suna sa mana tallafi, wanda Allah ya saka wa shi Maulana Prof da alkhairi, wanda duka wannan alkhairai muna samun shi ne ƙarƙashin inuwar da ya ɗaura mu, ya jawo mu muka shiga cikinta, wanda muna godiya gare shi. Allah ya saka masa da alkhairi, inda yake tsayawa cikin lamuran bayi, Allah ya tsaya masa a cikin lamuransa, wanda shine ya assasa wannan kafila wanda kuma take ci gaba fiye da tunanin mutane. Alhamdulillah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Masha alkhairai suna nan mabambanta, amma ayyukan alkhairan da ake yi ana ɗan ware wasu abubuwa ana yi a kansu. To ita kuma kafila ta zo ta ne tana yin kamar general activities take. Ita aikin kafila ba ta bambance aƙidanka ko al'adanka ko wani abu naka. Kawai sunanka musulmi, musulmi, sannan kuma sunanka a mutum ɗan adam.
To ita kafila tana ganin ka ne a matsayin ɗan adam. To kuma sannan musuluncin da ya haɗa ka yafi, ya haɗa ku yafi kowane abu da ya haɗa ku. To don haka ita kafila ita aikin da take kenan. Sannan kuma sauran ƙungiyoyi da zan ce suna yi, kowace ƙungiya muna jawo hankalinta da ta dawo ta daidaitu akan musulunci kawai, ta daidaitu, kar ta ci ɗauka tana yi wa wani aƙida ne aiki, ta daidaitu akan aikin addini take yi, aikin musulunci take, wanda shine manufar kafila, wanda duka a haɗu a taimakawa addini, a haɗu a taimakawa juna a cikin addini. Wannan shine muhimmin abu mafi girma a cikin hadafin da kafila take da shi. Duk wa'innan abubuwa da take yi, tana yin su ne saboda ta gadarin kan musulmai ya haɗu guri ɗaya. Yanzu haka nan a nan tsangayar mun ci abinci da ɗan izala, mun ci abinci da ɗan ɗariƙa, mun ci abinci da ɗan shi'a, mun ci abinci da kowa. To haka kafila take buƙata, mu haɗu a cikin musharaka na kowane lokaci. Wannan shine abin da kafila ta sa a gabanta, kuma insha Allah muna ganin hasken hakan yiwuwansa cikin
فقيرا إلى غير الإله تعالى، خديم بأقصى الغرب يدعو محمدا وليس يرى.